A ga wai gari ya ɗan yi sanyi, ganyen bishiya ya yi lullu, wai za a ji iskar ba irin yadda aka saba ba. Wasu karatu ne ko ba karatu ba dai mu tambaya.
To shi, assalamu alaikum. Lailatul Qadri alfarma ce da Allah yake wa al'umma Annabi alaihi salam. Alfarma ce, shi ake kira umrun ada kuni. Haka yake tattare abu a cikin 'yan mintuna sai baka su da yawa. Shamu'unu na Annabi Musa alaihi salam shine ya je yaƙi da kafirai, sai da ya wata 1000 yana bugawa, bai koma gida ba su bashi bai basu ba. Da aka ga sabon Annabi alaihi suka yi kuka, suka ce a kaga yadda ake bin Allah ba mu ba, mu je mu wata 2 wata 3 mu dawo, ashe ba ma komai. To sai Allah ya sa girman uban ɗakin mutum nasa ne. A ƙarƙashin Annabi alaihi salamu ake ana kokawa, ya ce ku sha ishirinku saboda jagoranku na ba ku dare ɗaya khairu min alfi shahari. Shikenan in kai istighfari ɗaya to sai kai shekara 84 da wata 6 bai kai wannan ba. In kai sallah haka, in kan tuƙa, in kai sadaka, alherin da ake samu kenan. Amma malamai suka ce saboda wani abu ne, mala'ika Jibrilu ne ke saukowa alayhi salamu tare da ayari na mala'iku za su taho yi musu jagora. Ana tahowa har a zo wannan doron ƙasar, zai bi mutane guri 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 har na makabarta, sai an musu albishir, an musu kyaututtuka, an yi wa masu rai, har wanda suke gurin masha'a sai an bi su an yi roƙi Ubangiji ya canja musu, ya raba su da wannan abu. To abin da ake yi kenan a wannan dare, Allah ya ce salamun hiya, aminci ne a ciki. Su mana suka ce to in ya zo ga alamu ana jin sauƙin zafi a wannan daren. Sannan idan gari a rufe ike ko wani hazo mai yawa, akan samu ya ɗan buɗe. Sannan za ka ji in akwai nahiyar akwai kannuka, to za ka ji ranar haushin kannuka ya janye. To wannan alamu alherin yana sakowa kenan a wannan yanayin. To sai a matsayinta yin abu, amma abin da ake so a tabbatar an yi sallar asuba a cikin jam'i, an yi sallar isha a cikin jam'i. In mutum ya samu wa'annan, to alherin da ya sarƙadar ya samu. Shine sauran abubuwa na ban mamaki ko nan Allah ne tsakaninsa da bayinsa, ba abin da baya yi kuma. Ƙadari ne dama, ba abin da baya. Kyaututtuka yake ga sunan ba iyaka, duk abin da ya so zai waran nan zai masa. Shine abin da yake ciki kenan. To in an gama kuma za su tafi. Salamun hiya hatta madala ilfajiri. In ya tafi kuma suka yi sama, shikenan sai ko ina suka je samman sai a yi musu maraba kuma a ce Allah ya kiyaye. Sai a yi ta yin abin da su ta tasbihi, suna ta tasbihi har zuwa al'arshi. Ubangiji ya fi kowa sani, sai tambaya menene? Sai al'arshi suna tasbihi, me ya faru? Sai mala'ikun sama ta bakwai suke taya munna ga al'umma Annabi alaihi su ma suke yi. To tasbihin ya zo har saman duniya. To ya ce to a ce musu su shiru, wannan al'ummar da an mata gafara, sai dai waɗanda ba sa magana da juna wannan an dakatar da su. Gaba da Iblis yake sa mutane ta ba gaira ba dalili, ta sa ka dinga mutum ya dinga jin ƙuna a zuciyarsa, shi kaɗai baya jin daɗi haka kurin, kuma yawan nan asara, to shine kaɗai za su wannan asara. Amin. To saboda haka shine alherin da yake cikin wannan dare. Kuma mafi yawan addu'o'in aka yi su, in ba a saka wani abu mara kyau ba, ko yanke zumunta, ko aka roƙi abin da yake haramun ko mustahili, to Ubangiji yana amsawa. Eh, yana amsa. Yasa na ce mu roƙi Allah yaddarsa, mu roƙi Allah aljanna, mu roƙi Allah tsari daga fushinsa, mu roƙi Allah tsari daga azabarsa. Sannan rayuwa ta nan duniya kuma Allah ya mana rufin asiri, ya rufa masa asirin da ko mu masu asirin mun ƙoƙarin buɗa shi ki buɗuwa ba wani ba.
Wannan shine, Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ai ba haka ba ne, ai su suna kin maganar. Ai abin da yake kowanne baya ku ne, in ɗaya fa ya dawo, Allah ba zalimi ba ne ai. In ɗaya ya dawo ɗaya ya ƙi, shi ɗaya ne yake gaba, shi baya ciki ai. Wanda shi saka ce mutum ya maza ya sako. In wancan ya zana baƙin zuciya ya ƙi, to shi katsai ta shafa, Allah ya san baka ciki. Wannan ake ƙoƙari, Allah baya zalunci ko kusa. Inda za ka ga Ubangiji yanda yake, ka ga kissar Annabi Lutu alaihi salam da mala'iku suka je garin gaba ɗaya, duk mutanen kawai ne, sai ce fa ma wajen lafiya gaira baiti minal musulmi. An ware gida ɗaya, su kaɗai ne na kirki, su kuma na kirkin a cikin gidan akwai ɗaya. Ya ce illa a juzan filgabiyar ina, saboda adalci. In ya rufe ta yi shuru, to an zalunci duk wayancan a sharara, don ga irinsu amma an sa ta cikin mutane ke sai da ya ware ta. Haka duk wanda ya gyaru shi kenan, wanda ya ƙi shi kaɗai ta shafa. Kuma Allah yana san, ya san kowa. Kuma Allah subhanahu wataala kowa fannan mutum bai isa ya je kai musu kuɗi ɗan jabu ya wuce ba, wala dala wala naira. To don haka ba wani ɗan jabu da zai wuce gaban Allah. Duk wanda kaga ya wuce Allah ya karɓe shi, wallahi sai ingantacce lafiyayye. Ba wanda zai yaudara Allah subhanahu wataala, sai dai yaudara kansa kuran shi mutum. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Akramakallah, na ce wannan al'umma tana da daraja da gaske da gaske.